Mijinki shine wutanki, shine aljannarki. Bin miji, bin ƙa'idodin aure ba bin dokokin miji bane, bin dokokin Allah ne. Idan mace ta bi mijinta, ba ta bi miji bane, ta bi Allah ne. Domin ba mijin ne ya ƙirƙiri waɗannan dokoki ya sa a gidansa ba, Ubangiji da ya shar'anta auratayya shi ya sanya waɗannan dokoki a tsakaninku. Akwai abin da hakkokinki ne tattare da mijinki, akwai abin da hakkokinsa ne tattare da ke a cikin zamantakewan auratayya. Biyayya wa miji shine mafi alkhairin abin da ya mace za ta yi ta rabauta a duniya ta kuma rabauta a lahira. Duk wani abu da zai zo na wasiya, wa'azi, faɗakarwa ma ya mace, inda za a ce ga mace ka gaya mata kalma guda wadda zai fi amfanarta a duniya da lahira game da mijinta, shine ka ce mata ki yi biyayya wa mijinki, yi na yi bari na bari. To ka gaya mata kalma wadda zai amfane ta a duniyarta da lahirarta. Inda za a ce ka gaya wa mace wani kalma wadda za ta riƙe ta ribace shi duniya da lahira a rayuwarta, ce mata game da mijinki, yi na yi bari na bari. Duk abin da mijinki zai umurce ki da shi, in ba ya saba wa Allah ba, in ba ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, bin wannan umarnin shine hanyar aljannarki. Kin bin wannan umarni shine hanyar tafiya wutanki. Ashe daga cikin abin da ake dubawa a tsari na zamantakewan auratayya, ba morewa da holewa da za a yi a cikin auratayya shine abu na farko ba, amma wace hanya ita mace za ta bi ta shiga aljanna. Idan aure ya yi daɗi, wannan shine abin da aka gina auratayya a musulunci a kansa. Riba biyu: rayuwar duniya ta yi daɗi, sannan kuma lahira za ta yi daɗi. Idan ma baki ji daɗin zama a cikin gidanki ba, idan kin bi ƙa'idodin da Allah ya ajiye, to tabbas kina da sakamako na gidan aljanna. Ashe abin da yake wajibi akan kowace mace a mataki na farko game da abin da ya shafi gidan aurenta, ta ɗauke shi gida ne da za ta yi amfani da wannan dama domin ta samu aljanna, ta samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan gidankin, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a tambaye ki akai, yaya kika zauna da mijinki wajen kyautatawa ko rashin kyautatawa? Yaya kika kula da shi? Yaya kika kula da gidanki? Yaya kika kula da mu'amalarku a tsakaninku? Wannan abin tambaya ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a tsaye da ke a tambaye ki a kansa ranar alkiyama. Wannan tambayan yana tafi, ko kin shirya mishi ko baki shirya mishi ba, za a tambaye ki. Ko kina da amsa ko baki da amsa, za a tambaye ki game da abin da ya shafi kula da mijinki, yi mishi biyayya da kuma gudanarwanki a cikin gidansa. Kowace mace ki yi ƙoƙari ki tsaya akan kafanki ganin kin nemi aljannarki ta hanyar mijinki. Malamai suka ce hanyoyi da yawa da Ubangiji ya sanya wa maza hanyoyin da za su bi su shiga aljanna, ita mace sai aka takaita mata hanyoyinta bayan farillai da wajibai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mata, sai aka bata wani mutum guda, aka ce shi za ta iya samun aljanna ta sanadiyarsa, za ta iya samun aljanna ta sanadiyarsa. So ashe abin da yake kan kowace mace, ta samar makanta tsari, ta samar makanta tsari na yaya za a yi ta kula da gidanta. Kulawa da gida shine kulawa da miji. Kulawa da gida shine kulawa da dukiyar miji. Kulawa da gida shine kulawa da mutuncin miji. Kulawa da gida shine kulawa da addinin miji.